Hassan Makeup ya shiga rikicin G-Fresh. Bana ya daddanna wa G-Fresh kashedi kan iskancin da yake a TikTok. A halin yanzu dai abubuwa sun rincaɓe a social media baki ɗaya bayan da Hassan Makeup ya tsunduma tsundum zuwa cikin cakwalkwalin rikicin G-Fresh ɗin da kuma Maryam Yola. A halin yanzu dai wannan abu sai dai mu ce Allah ya kawo sauƙi, ganin yadda 'yan TikTok suka mayar da aure ya zama wasa. Musamman ma G-Fresh Kano Star Material shine yake wannan tsula tsiya. To a halin yanzu dai Hassan Makeup gogon naku ya shigo wani rikici inda ya caccaki G-Fresh ɗin. To a halin yanzu dai za mu kawo muku faifan bidiyon Hassan Makeup, kana daga nan kuma daga bisani za mu kawo muku bidiyon yadda Bana ya daddanna wa G-Fresh kashedi kan irin iskancin da yake a TikTok. Lalle Bana ya kasance ɗaya daga cikin waɗanda suke faɗa a ji a TikTok wanda suke yi tsawata wa mutane. To a halin yanzu Bana ya bi ta kan Kano Star Material. Ga dai kaɗan daga cikin fayafayen bidiyon daga kan Hassan Makeup har izuwa kan Bana, sai ku gane wa idonku. Amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Ka kyauta ba kwata kwata G Fresh, baka kyauta ba, kyauta ba, kyauta ba, kyauta ba. Lalle ga baki ɗaya kai zan zo in zuba ma. G Fresh, kai abokina ne, Maryam aminiya ta ce, kuma dole ne in huto in faɗi gaskiya. G Fresh, baka kyauta ba. G Fresh mace 'yan lallashi ce. G Fresh ko maƙiyi, G Fresh ko na maki ko na kabari yau ya san Maryam tana son zaman armi a cikin gidanka. Haba G Fresh, haba G Fresh, haba G Fresh. G Fresh, tsakani da Allah da Annabi mu hoto mu faɗi magana ho domin gaskiya, domin Allah da Annabi. Matan banza ma sun kishi, balantana macen armi, matar da take cikin gidanka me zai ana ta kishin ka? Duk abin da za ta bari ta huto ta yi indi a kishi ne akan ka, sai kallabe ta, ki haƙuri matata, kaza da kaza, ke wata ke a cikin gidana ke kin ga ita wannan, he ka doke wacce kin ma ka barta a matsayin abikiyarka, ka ce mata abikiya ta ce, abikiya aiki na ce, kaza da kaza da kaza da kaza, ka lallashe ta. Na rantse da girman Allah, G Fresh, ko makiyi ko na cin kamar ya san Maryam ta so zaman armi a cikin gidanka. Kuma wallahi G Fresh sai kai nadama, wallahi wallahi sai kai nadama, wallahi sai kai nadama. G Fresh, duk abin da zaka yi dan Allah ka rinka tana ba, ka rinka tana gaba, saboda gaba ake ima. Yanzu can ka ta ka lallabe su, an zo an bai da arman da kurkai da ita. Yanzu a yanzu G Fresh, da tsakani da Allah raba wani abin da ka kai da wani irin irin zaka kalli mutane, gurin irin mutane, da wani irin irin zaka kalli uwayenta, ba daidai ba ne. Kuma ke ma Maryam, mijinki abin da yake so ki fi shi abin dama hayar na gaya miki nace in kina son shi wa to ki so abin da yake so. In kina son shi ki so abin da yake so, saboda shi duk duniya babu wanda yake so in ba ita ba, kuma ita ma babu wanda take so duk duniya in ba shi ba. Kenan Maryam, ki haƙuri kawai, ki runguma kaddara, ki haƙuri, ki runguma kaddara kawai. Amma G Fresh, wallahi baka kyauta ba, wallahi Allah baka kyauta ba. G Fresh, wallahi Allah baka kyauta ba, wallahi baka kyauta ba. Duk abin da zata mutun da ita yi ga gaskiya fa, saboda ita a cikin gidanka take. G Fresh, dole Maryam ta yi kishin ka, in ba ta yi kishin ka wa za ta yi kishi? Kuma kai ka kishin ta, ita ba ta yi naka kishi, ita da take cikin gidanka, ita kai waƙa ajiye ta. G Fresh, inda ai tsayi ka gani kai na ne Maryam mata wace. G Fresh, baka kyauta ba wallahi.
Blocking ɗin mutum so bakwai da wayarki kina buɗe shi. Rufin asiri, rufin asiri. In ƙara ne na kai ƙara gidanku, an ce za a gyara, ba abin da aka yi. Dole ne auren nan ki je ki bi sa dan Allah dan Annabi. Dan Allah ki je ki bi shi. In ban da mata ma bai dai wasu matan ma ba duka ba, matan ma ba duka ba ne, ba zan muku mata jama'u ba, amma wasu matan ma ba masu da hankali. Wanda yake muna aiki, ke da bakin ki kike gaya mana ke cewa a kuɗin liƙin auren mu ma ya sa ya ci a nan ya saci kuɗi ya je ya sai mashin. Da me nace miki a lokacin? Ai gani yake ba zan dawo da ke ba, shi yasa ya gaya miki wannan magana. Yana ganin kamar ba zan taɓa dawo da ke ba sannan muka rabin nan, shi yasa ya je yana gaya miki sirri komai da komai. Yanzu kuma na zo na yi blocking ɗinsa da na yi na last na so bakwai, kin zo kin ƙara buɗe shi. What does that mean? Kina matan aure.
Kun ga wannan al'amari na G-Fresh, wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, na zaci content ne, amma sai da muka yi magana da shi baki da baki, wallahi ya tabbatar min da cewa wallahi abokina ba content bane. To G-Fresh, in dai ba content bane kamar yadda ka faɗa min, abu ne, al'amari ne na gaskiya da gaskiya, to zan baka shawara. Kuma wannan shawara ba iya kai ba fa, abin da yasa zan faɗa a social media saboda wasu masu amfana. Wallahi jama'a, aure ba abun wasa bane. Aure yana ɗaya daga abubuwa wanda a rayuwar ɗan adam babban al'amari wanda ba zai manta ba, kamar yadda haihuwa, mutuwa, haka aure ma yake ciki. Aure idan yanzu kamar kai G-Fresh, da farko mutane suna yi maka Uzuri, ko kuma na ce mutane suna nuna irin wasu suna supporting ɗinka. To amma kar ka manta, ka yi auren nan so ɗaya, ka yi so biyu, ka yi so uku. To yanzu fa mutane kai ɗin ake criticizing, kai ɗin ake zagi, kai ne abin zagi. Dalili shine ka fita akan mutane. Da farko kai ake tausayawa. Duk abin da za ka yi a rayuwarka, ka daina ɗauko issue na familinka kana kawo shi social media. To amma kai a koda yaushe ba za ka iya ba, tunda so ɗaya ya faru da kai, so biyu, so uku. Akwai auren da kai, ina jin Sadiya Haruna ko, da yake ita 'yar social media ce ita ma irin ka, mutane sun ma uzuri tunda 'yan media ne dukan ku biyu. So don kuna exposing, don kuna fitowa da abubuwan ku social media, wannan dama kun riga da kun saba. Uzurin da aka ma na lokacin Sadiya Haruna kenan. Amma ragowan, wallahi laifinka muke gani, ko na ce laifinka kowa yake gani. A G-Fresh, rayuwar aure ba rayuwar wasa bace ba. Ba yadda za a yi rayuwarka na aure, na gidan sunna, na gidan aurenka, a ce ba ka ɓoye komai. Abu biyu kake ɓoyewa a rayuwarka ta aure: jima'i da kake da matarka, sai kuma ban ɗaki da kuke shiga. Idan ka shiga ban ɗaki, to baka fitowa media ka ce da na shiga ban ɗaki na yi abu kaza, na yi kaza, sai kuma jima'i. Amma in banda abu guda biyu nan, babu wani abu da kake ɓoye mana. To wannan kuskure ne, ɗaya kenan. Babban kuskure kuma na biyu da kake yi shine da kake ba wa matarka dama take yin abin da ta ga dama. Misali, a wannan rigimar da kuke da matarka ta yanzu, ta kwanan nan, akwai inda na ji kana magana wai tana waya da wasu. Kamar ya tana waya da wasu? Kai baka da power da zaka hana ta ma rayuwa da waya? Kai a matsayinka na mijinta baka da power da zaka karɓi wayan hannunta, ka yi seizing na wayar, ka hana ta rayuwa da waya, ko ka bata karamar waya touch touch ba wanda ba Android ba, wanda ba za ta iya chatting ba? Kana da wannan power, kana da damar da zaka hana ta duk abin da ka san zai cutar da rayuwarku ta aure, ta zamantakewa. Amma yadda kake yin magana, kamar ma ita take juya ka, ko kuma a'a, ba ma za ka iya yin hakan ba, which is ba daidai ba ne. Akwai maganganu da kake yi a lokacin da a kwanan nan da kuka samu matsala, wanda wannan maganganu duk mai hankali idan ya saurare ka zai gane cewa kai soko ne. Mun kuma ba ma son haka, kai abokinmu ne. Ko ba komai, duk da ma dai ba za ka ji shawarwarinmu ba, amma yana da kyau ka sani rayuwar aure ba rayuwar wasa ba ce. Kana yin content, yes, kuma layinka ne, hanyar ka ce ta cin abinci, ina ma uzuri. Amma fa kar ka manta, na rantse da Allah, G Fresh, ka samu ɗaukakar da ko baka fito da rayuwarka ta gidanka ba, wallahi tallahi, alhamdulillah, ka samu stardom a social media a arewa dai. Idan za a cire mutum uku wanda suka mori social media, wallahi kana ciki. To me, what else, me kake buƙata? Me kuma kake buƙata a rayuwarka? Haba G Fresh, dan Allah dan Annabi, dan Allah ka daina. Mu yanzu akwai abubuwa, kowa dan adam ne, kowa yana da laifi, ko ba gaskiya ba? Akwai wani abu naka na kuskure wanda kake yi da daɗewa, wanda na ji an fara fito da shi ana faɗa a media, wanda ban ji daɗi ba. Ya aka yi suka san da haka? So ka riƙa killace kanka. Akwai abubuwan da sirri ne, G-Fresh. Wallahi na rantse da Allah, akwai abin da ko matata bata isa ta san da shi ba, nawa ne. So haka ya kamata ka zama. Akwai abin da matar ta kama kar ta sani, saboda akwai lokacin da yanzu ba gashi ba, yanzu tana fitowa tana maganganu, kana faɗa tana faɗa. Ai a ƙa'ida ba, idan ka faɗa ma ba za ma a sake ganin ta a media ba, ka ƙwace wannan wayar ma ta hannunta. Wannan shine a nan za a gane ka san me kake, kai ba daƙiƙi ba ne. Amma ka ba wa mace power. Yanzu irin wannan, yanzu wannan matar taka, waye zai iya zama da ita? Misali, wannan damar da ka bata, wannan damar da ka bata, billahi lazi la ilaha illa huwa, mata ne, mace, hankalin mace da namiji ba ɗaya ba ne. Wallahi duk namiji da zai sake aurenta ma, misali, ba wai fata nake ba, in ma kun rabu, duk namiji da zai sake aurenta, irin rayuwar da kuka yi irin shi za ta nema ta yi. Kaga sabuwar sabuwar rigima kenan. To haka mata suke. Mata kamar itace ne. Itace tun yana ɗanye ake iya tankwasa shi, amma idan ya bushe ba zai yiwu ba. So G Fresh, akwai abubuwan da kake yi wanda irin yana affecting addinin Musulunci, kuskure ne. Ka gane, malamanmu ne yanzu na arewa, malamanmu na addini gaba ɗaya yawancinsu yanzu sun koma Kawai me za a ba su sun koma wa'azin ma yanzu suna zaɓa. Ba don haka ba, G-Fresh, a ƙa'ida kai ɗin nan yanzu akwai abin da kawai ba fitowa mutum zai yi magana ba. Wallahi Allah ya samu dace. Assalamu alaikum.